Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani labarin wani saurayi da yake ƙasar Libya, inda yake kiran gwamnatin Jamhuriyar Nijar da ta kawo ɗauki a cikin ƙasar Libya, inda babu shakka wannan matashi dai ya yi maganganu kala-kala, ko kuma dai in ce iri-iri, halin da wasu samarin 'yan Nijar suke ciki a ƙasar Libya. To masu sauraro, ga labarin, sai ku saurara.
A ƙasar Libya. Nan abin da nake buƙata an faɗa muku shine muna son mu ɗauki tsawon kwana 3, duk inda ɗan Nijar yake. Duk inda ɗan Nijar yake, mun ba shi amana ta 'yan uwanmu waɗanda ke ƙasar Libya. Wanda aka kama aka cika gidajen kaso da su. Wanda su ba 'yan ta'adda ba ne ba, su ba ɓarayi ba ne ba, wanda wa'ansu ana ganin cewa saboda rashin takardu ne. Da haka mu muna kira, muna neman alfarma ga gwamnatinmu ta kalli halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasar Libya. Su ba su ga Libya, ba sa ga aiki, ba sa ga ƙasarsu. An zo an riƙe su, an sa su gidajen kaso. Nan gurin ina kira ga dukkan matasa 'yan ƙasar Nijar, duk wanda ke saman social media ya yi bidiyo daga gobe ƙarfe 8 har zuwa tsawon kwana 4, mu ci gaba da neman alfarma ga gwamnatinmu don samo ma 'yan uwanmu mafita waɗanda ke ƙasar Libya. La famille, partagez-moi la vidéo. Amana ce muka baku ta 'yan uwanmu. Kada mutum ya ɗauka cewa shi bai Libya, kana da 'yan uwa. Na faɗa muku, na maimaita muku, uwa guda muke, uba guda muke. Ya kamata mu haɗa kanmu. Ciwon naka sai naka. Duk abin da ya samu wani ɗan ƙasar Nijar ya same mu. La famille, amana ce muka baku, musamman matasan wanda ke saman social media, mu yi magana.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardit, ranar Talata, 18 ga wata na Ramadan, wata na tara, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 18 ga wata na uku, Mars, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan saƙo ne zuwa ga jagororinmu masu albarka, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger. Matsayinmu waɗanda ko da wani lokaci muke tsaye domin mu ga maslaha ta samu a ƙasarmu ta Nijar, arziki mai albarka da kwanciyar hankali da zaman lafiya da morata arzikin ɗan Nijar ya kasance na ɗan Nijar ne. Wannan shine abun da muka tahi tsaye haiƙan muna gwagwarmaya na ganin cewa mun kare martaba ƙasanmu Nijar da shugabanninmu. A kwanan nan akwai wasu al'amurra da suka yi ta faruwa, wa'yanda wa'yannan al'amurra Allahu a'alam. Ni dai ban da ilimi akan haka nan. Shi yasa kuka ji na ce muku duk lokacin da ni ban fahimci abu ba, to ban raida ba in dinga yin magana a kan shi. Saboda niya da yaƙini Allah sai ya tambaye ni a gobe alƙiyama akan duk abin da ni furci a kansa, na alkhairi ko na sharri. Mutane suna taɓa mu daga wurare daban-daban